Gwamna Bello Muhammad ya ƙaddamar da Majalisar Kula da Walwalar Jama'a da kuma Majalisar Ba da Shawara domin kare yawaitar haɗurra a wannan jiha. Majalisun guda biyu dai, in ji gwamnan, na da manufar tabbatar da kare rayuka, dukiyar al'umma da kuma bunƙasa walwala da jin daɗin jama'a. Majalisar mai kula da jin daɗin al'umma na ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jiha Kabiru Balarabe Ɗan Isa, yayin da babban sakatare a ma'aikatar kula da kasafi da bunƙasa tattalin arzikin jiha zai kasance sakatare. Ayyukan majalisar ya haɗa da samar da kuɗaɗe domin kula da jin daɗin al'ummar ta hanyar haɗa kai da hukumomi da gwamnatota da ke ba da agaji a ciki da kuma wajen wannan ƙasa. Haka ma za su tabbatar da sanya ido wajen mu'amala da ƙungiyoyi da ke ba da tallafi na ƙasa da ƙasa da kuma masu zaman kansu, tare da musayar ingantattun bayanai domin inganta aikin majalisar. An kuma ɗora masu alhakin gabatar da rahotannin shekara-shekara ga ofishin gwamnan jiha da kuma majalisar dokoki domin yin nazari tare da gano ci gaban da aka samu ko aka san haka, da zimmar yin gyare-gyare inda ya wajaba don tabbatar da samun nasarar ayyukan nasu. Daga nan gwamna ya sanar cewa ba da jimawa ba gwamnati za ta kaddamar da hukumar. A ɗayan ɓangare kuwa, an ƙaddamar da majalisar bayar da shawara domin rage yawaitar haɗurra a wannan jihar, inda kwamishinan ayyuka na jihar Zamfara Rabi'u Garba zai jagoranci kwamitin, yayin da kwamandan rundunar kiyaye haɗurra na ƙasa reshen jihar Zamfara zai kasance a matsayin sakatare. Ayyukan majalisar dai ya haɗa da ba wa gwamnati shawarwari akan hanyoyin da za a inganta tabbatar da ana bin dokokin tuƙi don rage yawaitar haɗurra da ke sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyin al'umma akai-akai. Gwamnan ya ma sanar cewar yawaitar haɗurra a wannan jiha na da nasaba ga ƙememe da jama'a ke yi na rashin bin doka don ba santa ba ko kuma ba su shirye su yi aiki da ita. Haka zalika ya alwashin ɗaukar ƙwararan matakai da za su tabbatar da ana bin doka. Don haka ne ya ce ba da jimawa ba, bayan kammala yin nazari da kuma kafa doka, za a sake kafa hukumar nan mai kula da bin ka'idar.